Matanmu, ku saba da kalmomi masu daɗi. Ki saba da in mijinki ya gaya miki magana, ki dubi kalma. Yanzu ka dubi as-sayyida Aisha, ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigo gida ya ce, "Hal indakum shay? Akwai abinci a wurinku?" Yanzu matanmu ne a arewa sai ta ce, "Eh, wanda ka kawo ba, eh, wanda ka kawo ba, kai namiji ne, ka shiga ka gani." Sai ta gaya maka bakar magana. Amma da ya ce, "Hal indakum shay?" sai ta ce, "Uhdiya lana haisu, an kawo mana gashi wani abinci ne kaza kaza, ɗan kaɗan ne." Ki iya kalmar ki, ki iya bakinki. Sannan ki mutunta mahaifiyar shi, ki mutunta mahaifin shi, 'ya'yan shi da kika zo kika samu a gida, ya ga kina da kyakkyawar kula akan 'ya'yan. 'Yan uwan shi kake ɗauka cewa abokan gaban ki ne. Ki mai da ƙannan shi su zama ƙawayenki. Iyayen shi ki mutunta su. Waɗannan suna daga cikin hanyoyin da fa muka fassara da cewa sihirul halal. Duk matar da ta bi ta dabaibaye ka da irin wannan asirin fa, sai a koma ana cewa ta shanye shi a malamai. A ita ce malamar kanta, saboda ta gama gamsar da kai. Ko kun fahimta? To sa'an nan sai kuma rufin asiri. Duk inda namiji yake, yana buƙatar ya samu matar da za ta rufa mishi, yana buƙatar ya samu matar da za ta nuna mishi ga abin da ya dace, ga abin da ya dace, ga abin da ya dace. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce haka kuma dukiya, duk abin da mai gidanki ya siyo, ya zama kina tattalin wannan abu. Abinci ne, kayan amfani ne, zama baki da almubazaranci. Qala Abu Huraira ya ce, thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama hadhihi al-aya, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Da Annabi ya gama kawo wannan hadisi, sai karanto wannan aya wadda ainihin muke fassarawa. Yace warawahu Ibn Abi Hatim, al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim ma ya ruwaito wannan hadisi. Warawa al-Imam Ahmad, Ibn Kathirin ya ce haka Imamu Ahmad ya ruwaito an Abdurrahman ibn Auf, daga Abdurrahman dan Auf, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta kiyaye sallolinta guda biyar, wa samat shahraha, ta kula da azumin Ramadan, wa hafizat farjaha, kuma ta tsare farjinta, ya zama babu wani namiji da ya taba saduwa da ke in ba mijinki ba. Albishirinku mata, kun san cewa wannan ƙurba ce da za a iya neman kusanci da Allah a ita. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi cewa Annabi Ibrahim ya shiga wani ƙauye wanda sarkin ƙauyen jabbari ne, yana neman mata, idan almuru ta a kawo mishi duk wata mace da aka kamo. Waɗannan yara nashi suka zo suka ce mishi wani baƙo mai suna Ibrahim ya zo da matar da duk garin nan babu kyakkyawa kamar ta. Haka shaidan yake. Al-Imam Ibn al-Jauzi ya ce idan kai mai neman mata ne, idan ka ga wata mace, sai shaidan ya suranta maka cewa wannan matar tana da abin da duk wata mace da ka sani ba ta da shi. Shaidan ne kawai. Haka waɗannan yara suka zo suka ce mishi, ai ranka ya daɗe, wani baƙo ne Ibrahim ya zo da matar da duk garin nan babu ita. Sai ce, me ake jira? Aje a zo da ita. Da aka zo da ita, sai ta ji yana kintsa-kintsan zai taho gare ta ya lalata da ita. Sai ta marmaza ta tashi ta yi alwala, ta yi sallar nafila raka'a biyu, sai ta ɗaga hannu ta ce, ya Allah, domin imani na da ne da kai, kuma na tsare farji na, babu wani namiji da ya sanni sai mijina Ibrahim, na yi imani da manzonka Ibrahim, kar ka bar wannan kafiri ya keta min alfarma. Yana zuwa kanta sai faɗi ya suma. Sai kuma ta tsorata, ta ga daga ita sai shi a ɗaki, in ya mutu a ce yaya? Sai ta ce, ya Allah, kuma in ya mutu za a zarge ni. Sai Allah ya sake shi. Da ya tashi sai koma ya fara shiryawa, ita ma ta sake haka, ya sake, ta sake haka. Wani darasi ya kamata mu fara fahimta a cikin wannan hadisin tukuna? Darasin aƙida shine malamai da shehunnai, ku ɗora wa almajiranku da muridanku Allah. Yanzu Annabi Ibrahim bai nuna mata cewa in al'amura sun rikice ki yi tawassuli da mu ba, saboda ni ne Khalilur Rahmani. Sai ya nuna mata Allah. Da al'amari ya rikice sai ta ce, ya Allah, saboda.